Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni ce dai taku a ko da yaushe Maryam. Muna nan ne a cikin labarinmu mai suna Surikata. Muna neman afuwarku tare da ba da haƙuri akan kuskuren na'ura da tangarɗar na'ura da muka samu. Sakamakon ba mu yi muku sallama ba tare da mu dakata inda ya kamata mu tsaya ba muka samu matsala. Mun tsaya ne a inda ta fito daga wanka har ta shirya, Hisham shi kuma lokacin ya shiga nasa. Take faɗa mana cewa ta sha lace, jan baki, ta sha gwal ɗinta tare da sarƙa. Yanzu kam za mu ci gaba. Hannuwa na awarwarayen GL ne guda shida da zobuna biyu na GL. Ina gama kimtsawa na karkaɗe shimfiɗar gadon da na gadon, na gyara ta fes, na share ɗakin da falon da ɗan tsakar gidan namu. Sannan na zo na ninke kayan da Hisham ya cire na ajiye da ya ajiye da daddare. Da ya rataye a jikin abin rataye kaya na ɗakin. Na zuba a wardrobe, na kunna turaren wuta na tsinke guda biyu, ɗaya na sa a ɗaki, ɗaya a falo. Na koma gefen gadona na zauna. Zama na ke da wuya ya shigo ɗakin. Miƙewa na yi na ce masa barka da fitowa. Sannan na nufi kan dressing mirror na ɗauko mai Pure Clear lotion da comb da na taje kai da show na zo na ajiye gabansa. Na juya zan fita falo ya riƙo hannuna. "Ina zaki?" "Falo," na ce masa. "Me zaki yi?" Na yi shiru ya ɗan janyo ni ya yi gabansa ya ɗauko mai da ɗaya hannunsa ya ce, "Ai sai ki cika ladanki ki shafa min ko?" Murmushi na yi na sunkuyar da kai sannan na karɓo man na ɗan dinga shafa masa. Haka na dinga taimaka masa har ya gyara tsaf. Na ɗauko masa wani farin filtex cikin kayansa, ɗinkin doguwar riga da wando ya saka. Nan da nan ɗakin ya hau haske tunda duk fararen kaya ne a jikinmu. Duk wannan abin da ake 8 saura kwata, amma ina jiyo hayaniyar mutan gidan a tsakar gida. Da alama kowa ya tashi a gidan. Farin mayafina na ɗauko na lulluɓe jikina har kaina. Zan fito daga ɗakin. "Ina zaki?" ya tambaye ni. "Zani na gaida baba ne." "Ok, sai kin dawo," ya ce min. A tsakar gida babar yara na samu zaune kan kujera tana dama koko. Na durƙusa har ƙasa na gaishe ta. Cikin sakin fuska ta amsa min tare da tambaya ta cewar ya baƙunta. Ɗan murmushi na yi kawai na yi na sake sunkuyar da kaina alamar jin kunya. Ta nuna min ƙofar rumfa. Baba ta ce shiga tana ciki. Na tashi cikin nutsuwa daga gaban babar yara na nufi rumfar baba. Tana zaune a kan tabarma tana ninke wani zani da ke hannunta. Na yi sallama na shiga. Har ga Allah na zaci bata ji sallama ta ba ne da na ji bata amsa min ba. Na durƙusa gabanta na ce, "Sannu baba, ina kwana?" Da ƙyar ta amsa min a ciki da lafiya, ina gajiya. Na kuma ce mata, bata amsa min ba. Na sake cewa, "Baba, ya ƙafar taki?" Da sauƙi, ta amsa min a daƙile. Na ɗan yi jum a gabanta bata ce min komai ba. Sai na miƙe na ce, "Baba, sai an jima." Bata yi magana ba. Na fito, maimakon na koma ɗakina sai na hau sama na gaida Alhaji Babba da matarsa da yake Hisham ya gaya min na hau sama su ma na gaishe su. A ƙofar falon su na tsaya na dinga sallama. Na yi sallama kusan sau huɗu sannan ta ɗan leƙo ƙofar falon ta ɗaga labulen tare da cewa, "Wai wace ce ne take ta sallama haka ne da sanyin safiyar nan?" Ganina ya sa ta ce, "Au, ashe amare ne, ranki ya daɗe, ya aka yi ne kike ta buga mana sallama haka?" "Ba komai, daman zuwa nai na gaishe ku." Sannan na ɗan rusuna na fara gaida ta. Ta amsa min ba yabo ba fallasa. "Alhaji Babba ya tashi ne mu gaisa?" Na tambaye ta. "Bai tashi ba, yanzu yake tashi. Baki san baya tashi da wuri ba sai ya Baki san baya tashi da wuri ba, ai tashi da wuri sai 'yan ƙwadago masu zuwa aikin sassafe. Shi kuwa ya tara.
Sai sanda ya so zai fita. Tana gama faɗin haka sai ta saki labulenta ta yi shigewarta ɗakinta, ta bar ni ƙofar falon tsaye. Na rasa ta cewa wannan wace irin masifa ce haka? Ina faɗa a raina, abin arziki ya zama abin tsiya. Kafin na gama wannan tunanin, na jiyo maganarta daga ƙasa, ta ɗago kanta tana kallo ni. To uwar son ganin ƙwaƙwaf, ai sai ki sauko haka ko? Abin naki har da leƙe, mutane na bacci ki tsaya musu ƙofar ɗaki ƙiƙam. Baba ce ke min wannan kwarmaton. Nan da nan idona ya kawo ƙwalla, jikina ya yi sanyi kamar an zare min laka. Ban san sanda na dinga saukowa daga benen ba, idona na zubar da ƙwalla. Babar yara ce ta tare tana yi haƙuri Surayya, share hawayenki ki daina kuka, kar mijinki ya ga kina kuka hankalinsa ya tashi. Tsawa ta daka mata, da Allah can, ina ruwanki, surukarki ce ko tawa? Ni na tsani shishshigi wallahi. Babar yara bata kuma cewa komai ba, ta yi ɗakinta ita ma. Ni ma kam ɗakina na nufa ina gursheƙen kuka. Hisham da bai san abin da ake ba saboda rediyon da ya kunna yana sauraron labarai, ganin ina kuka ya sa ya yi saurin miƙewa ya taro ni. Cikin tashin hankali ya hau tambaya ta, lafiya? Me ya faru? Abin mamaki sai na tsinci kaina ina bashi amsar ban san sanda ta fito ba. Ni gida na tuno yanzu Baba da su Nasir suna can gida suna hirarsu, ni kuwa ina nan na kuma saka kuka. Rungume ni yayi ya kwantar da kaina a kafaɗarsa yana jijjigawa kamar ƙaramar yarinya. Yi haƙuri, ke ma nan ya zama gidanku. Idan kina so ku gaisa in kin kwana 7 sai na kai ki ku gaisa ko? Haka yayi ta rarrashi na har na daina kukan, sai dai zuciyata na ta zugi kamar ta fashe saboda abin da babar ta yi min, wanda bai san shi ne ummul aba'isin kukana ba. A ɗan ƙanƙanin tsakar gidan nawa na kunna risho na fara soya wainar ƙwai. Ƙwai 10 na fasa, Hisham ya ce ni da shi mu soya biyar, na kuma soya biyar na kai wa maman shi. Da na tashi sai na soya tamu ƙwaya ɗaya, ita kuma Baba na soya ƙwai uku daban, ƙwai biyu daban, don na ga ba ita kaɗai ba ce. Nufina kome guda biyun sai ta ba wa babar yara. Na gama suyar kenan na maida tukunyar da na zuba ruwa zan tafasa shayi a kai saboda an ɗauke wuta bare na jona a hita. Baba ta shigo tana faɗin, wannan ƙamshin da yake tashi cikin gida fa ya cika mana ciki. Kin ƙi ki gama ki kawo. Baba dama yanzu nake shirin na kawo miki. Na ɗauki filet ɗin da na zuba musu tasu na ce bari na kai miki. Buɗe mu ga. Da yake na rufe da wani filet ɗin irin wanda na zuba wainar a ciki na buɗe, hannunta ta sa ta ɗaga wainar ɗaya, biyu, guda biyu ce. Baba ta da ƙarama ta ce. Guda biyu ce ta ce, sannan ta kuma cewa shi kuma wannan filet ɗin na ƙasa meye a ciki? Wainar mu ce. Na ce mata buɗe mu ga. Na tsuguna na ajiye filet ɗin wainar tasu sannan na buɗe mata tamu. A a a a shirgici, wannan ƙatuwar wainar haka ce taku? Ke kin ji yarinya da dabara, ki haɗa ƙwai guda 10 ki soya shi guri ɗaya, ni kuma don kin raina ni ki soya ƙananan ƙwai guda ɗaya daban, biyu daban. Tana gama faɗin haka sai ta tsuguna ta ɗauki waina ɗaya wadda aka soya da ƙwai uku ta ɗora a kan tamu. Ta miƙe tsaye, wannan ni da su haihu da Alhaji Babba da matarsa, ga wannan sarkin ƙulaficin ita ma zan san mata. Ta yi ficewarta, binta na yi da kallo na girgiza kai, sannan na ɗauki faranti na rufe wainar da ta bar mana wadda aka soya da ƙwai biyu. Na ɗauko plate ɗin da na fito da shi tsakar gida na ɗora ruwan tea ɗin da na ɗora a kan wuta. Na juya ruwan tea ɗin da na ɗora a kan wuta na tafasa. Duk na kai su falo inda na samu Hisham da remote a hannunsa yana kallo. Kwaf biyu na ɗebo na haɗa mana tea a ɗaiɗai.
Na miƙa masa, na ɗauko bread mai yanka-yanka na kwance bakinsa tare da tura masa plate ɗin wainar gabansa. "Yallaɓai, bismillah," na ce masa. Ya kalle ni ya ɗan yi gajeren murmushi. Yana cewa tare da faɗin, "Barka da aiki." Sannan ya ɗauki cup ɗin tea ɗin ya fara sha. Ya jima yana shan tea ɗin. Ni ko ban fara sha ba, na ɗan yi zugum gabansa ina tunanin wannan wani irin hali ne na wannan mata. Ya ajiye cup ɗin da ke hannunsa tare da faɗin, "Diya, ya dai?" Na ɗago idona na kalle shi sannan na ce mashi, "Ba komai, amma kika yi shiru kina tunani baki ɗau tea ɗin naki kin fara sha ba," ya ce min sannan ya ɗauko cup ɗin tea ɗin ya fara bani a baki ina kurɓa. Ya buɗe plate ɗin ƙwan ya gutsura zai sa min a baki, na girgiza kai alamun ba zan ci ba. "Me yasa?" ya tambaye ni. "Ba na ci ne," na ce masa. Ba yadda yayi ba ba yadda bai ba na ci, na ƙi ci. Cikin sanyin jiki ya mayar cikin plate ɗin ya ajiye, ya ci gaba da ban tea ɗin a baki. Abin da ya bani mamaki, shi ma tuni ya shanye tea ɗinsa. Bread ko ƙwaya ɗaya bai ci ba, ƙwan bai ci ba sai alama sai ƙwan bai ci ba, da alama shi ma ransa a ɓace yake. Sai da ya ga na shanye tea ɗin sannan ya ajiye kofin. "Surayya," ya kira sunana. Na yi mamaki da na ji ya faɗi sunana haka, don tuni yake kira na da Diya. "Na'am," na amsa masa a sanyaye. "Ki yi haƙuri kin ji," ya ce min. "Me aka yi?" na tambaye shi. "Kin san zama da manya sai haƙuri, duk da na san ke mai haƙuri ce, to ina roƙon ki ki ƙara haƙuri don Allah, don ƙaunar da kike min." Na rasa dalilinsa na bani wannan haƙuri. Maganarsa da ya kuma yi ne ya sa na gane cewa ya yi tun da kika aikin su. Ya gane cewa ya yi tun da kike aikin soya ƙwai nake tsaye a ƙofar falo nake kallon ki, don komai naki sha'awa yake ban, duk abin da kike burge ni kike. Har Baba ta shigo ta ɗebi ƙwan ina tsaye ina kallon ku. Don haka nake cewa Allah ya miki albarka, ya ƙara miki haƙurin zama da su. Kuma ina neman alfarma ɗaya don Allah Diya, ki zama mai riƙe mana sirrinmu. Kar ki dinga yawan gaya wa mutane damuwarki ko gidanku ko ƙawayenki. Ni na kawo ki zamana kike yi, duk abin da yake damunki ni za ki gayawa. In Allah ya yarda zan yi ƙoƙari na ga na magance miki, duk da dai wani ba abun in ya haɗo da iyaye sai haƙuri tunda sun riga sun haife mu, amma ina ƙara yi miki nasiha da ki ci gaba da haƙurin zama da su. So a yanzu ne za mu dakata da wannan shiri, sai kuma a shiri na gaba. Mu ma a ci gaba da haƙurin zama da mu sakamakon spelling error da muke samu a cikin labarinmu. Ba mu dai tsaya mun daidaita shi yadda ya kamata ba, amma a ƙara mana haƙuri, a ci gaba da haƙuri da mu. Insha Allahu komai za mu daidaita shi yadda ya kamata. Na gode, ni ce taku a koda yaushe Maryama. Sai mun haɗu a shiri na gaba. Bisalam.